Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu da muke gabatarwa. Shiri ne wanda yake amfanar da al'umma, kama daga abin da ya shafi lafiya, rayuwa da kuma abin da ya shafi al'adunmu da kuma addinanmu. Yau cikin ikon Allah da yardarsa muna garin Kano, kuma muna tare da ɗan uwa, abokin gwagwarmaya kuma barista, wato Abba Hikima Fagge, wanda za mu tattauna da shi, wanda mun daɗe muna farautar irin su domin amfanuwar da al'umma za su yi. A ɗan kai, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, Malam Karami, ina godiya.
Ya aka ji da jama'a?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To Allah ya mana muwafaka.
Amin ya rabbal alamin.
Masu kallo wanda suke saurara dai, fuskar barista ba bakuwa ba ce, musamman abin da ya shafi social media. Amma da yau tunda Tilawa TV ta zo, masu kallo da sauraro a taƙaice za su so su san cikakken sunan da kuma wane ne Abba Hikima Fagge a taƙaice.
To, kamar yadda kada ka faɗa dama, suna na Abba Hikima, duk da wasu fi cewa Abba Hikima Fagge, amma dai suna na wanda ke rubuce a cikin takardu na formal suna Abba Aminu Hikima.
Na'am. So, ɗan tarihi a taƙaice.
To, ni ɗan wannan jiha ne ta Kano, kuma an haife ni a garin Fagge, ta Local Government kenan. Kuma nan ne karatu na na primary da secondary school. Daga nan gurin kuma na tafi wato Kano Science College, makaranta ce ita ma a nan cikin Nasarawa, inda na gama karatun secondary school a wannan guri. Kuma bayan nan na tafi jami'ar Bayero, inda na je na kammala digiri na na farko a abin da ya shafi biological science, kamar abin da ya shafi wato kimiyya wato ta abubuwa masu rai.
Kimiyya da fasaha.
Abin da na fara yin digiri a cikin saki na farko. Kafin kuma daga baya in ga wani dalili da zai sa in koma in karanta law daga farko kenan, na ƙaramin digiri na biyu. Kuma alhamdulillah yanzu akwai digiri ma da ake na uku wanda an kammala shi ma a law ɗin dai. Public law kenan. So shi ne dai a taƙaice wannan shi ɗan tarihin da ya karatu na. Abin da ya sa aka koma aka yi digiri na biyu a law bayan wancan wanda aka yi wanda bai shafi law ba gabaki ɗaya, wato abubuwan suka shafi haƙoƙin ɗan adam da yadda wannan ƙasa ta lalace ta zama cewa wato haƙƙinka kansa wato a baka shi yadda doka ta ce a baka shi abu ne. So ni da kaina an taɓa shiga wani abu na cin zarafi na, wanda kuma na je gaban lawyer a wancan lokaci domin ya taimake ni, da kuma abin da ya faɗa na kuɗin da zan biya sai ya zama cewa kuɗi mai yawan gaske. To sai na kamar gaskiya kamar kuwa da hali ake mun a lokaci. To sai na ce to ni ko ba ma in jin kanta law ɗin domin nan gaba in abu ya faru ni da kaina zan yi abin da ya kamata. Kuma in wasu abu ya same su irin wannan nawa, za ka iya taimaka musu domin kare nasu haƙƙi. To gaskiya wannan shi ne abin da ya sa da zan yi wannan. Da farko da kamar wasa ma dai har dai Allah ta zan na kammala, dan kafin shekara zagayo ka je ka siyi JAMB, ka yi abubuwa ka koma, na haƙura ma za ka ga maka abu.
Wani lokaci ya
Lokaci ya ja, laifin da abin ma na ya tafi. Amma ni na riga na siyi jarabobin nan kuma na yi duk wanda ta kusa na ci da kyau. Lokacin na JAMB da ta na kusan 278, so babban result ne wannan. Kuma ni ba ma arts student ba, ni science student ne. Kuma ko da na je na fara jami'ar, wato a matakin farko, a aji na farko, da sakamako ya fito sai na ga ni na fi kowa cin sakamako mai kyau a aji, ni ne best student, aka bani scholarship na BUK da sauransu. To nan sai encouraging ɗina.
Ya ƙara maka ƙwarin
ƙwarin gwiwa. To a taƙaice dai wannan gaskiya shine, akwai bayanai da dama amma na san lokaci bai ba mu dama ba. A taƙaice wannan shi tarihin da
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji tarihin Abba Hikima a taƙaice. Za mu iya cewa wannan gida na Tilawa TV shi ma yana ɗaya daga cikin gina shi da aka yi akan abin da ya shafi wato mutum ya gane kansa, ya gane addininsa, ya gane kuma dokar ƙasar da yake ciki. Shi yasa muka samu wato ƙarfin gwiwar kawo maka wannan ziyara domin musamman mu san shin mutum ya san wannan idan na taka nan doka ne, wannan kuma haƙƙina ne, in na bari na san na ba haƙƙina, idan kuma zan iya ɗaukar mataki zan iya ɗaukar mataki. Barista, za mu iya cewa kamar irin yanayin yadda muke ganin shari'o'i suna yawo a kotuna da sauransu, da kuma yanayin yadda ake kai masu laifi A je a tsare su, da kuma abin da ya shafi police station ma, mataki na farko wanda mutum in yi laifi za a kai shi police station, wani ya sati 3, sati 1, wani wata ba. Barista, me za ka ce dangane da irin abin da yake daidai ga ɗan adam ya fahimci doka idan ya samu matsala, wanda ya yi laifi an kama shi har an kai shi ga police station kafin a ce za a kai shi kotu? Menene mutum ya kamata ya yi wanda zai tabbatar da dokar ta hau kan shi, kuma wani mataki ya kamata ya ɗauka wanda in an ɗaukar mai wani mataki saɓanin wannan ya san an saɓa masa doka, zai kuma ya ɗaukar mataki?
Wannan tambayoyi ne masu yawa ka yi su gaskiya a lokaci Ciki akwai mutum ya san haƙƙinsa, kuma mutum ya san wato ina ne taka doka, kuma ya san wato wannan nauyi ne na gwamnati akan gwamnati a kansa, kuma ya san cewa wato inda aka saba wannan haƙƙi nashi ko aka taka shi, me zai yi.
A dunkule.
To gaskiya wannan ba zai faɗa a cikin ɗan lokaci haka ba, amma zan an ce duk abin da ba dukansa ba, idan aka samu wani ba'adi wannan abin zai zama ya wadatar. Idan muka duba a hankalce, za ka samu cewa duk lokacin da ya zama cewa akwai right, haƙƙi kenan, to akwai duty, ya kira corresponding duty. Duk lokacin da aka ce ina da haƙƙi na kaza, kamar yancin magana, yanzu haka magana ne, kuma mu yanci nan mu zauna cikin tattaunawa. Akwai shari'ar mulkin Najeriya sashen 39, shi wannan damar mu zauna ne wannan abin da ke. To duk sanda aka ce akwai haƙƙi ko yanci, to akwai nauyi akan wani kuma ya kare wannan haƙƙi. Duk yancin duniya haka yake. Misali, yanzu akwai nauyi akan gwamnati na ta tabbatar cewa ba wanda ya zo ya hana mu wannan abin da muke yi. Amma mu ma akwai nauyi akan mu don mu tabbatar cewa mun yi exercising rights ɗin, kamar mun ɗabbaka wannan yanci namu within the confines of the law, wato a cikin abin da doka ta yadda mu. Yanzu a tattaunawar namu da kai, ba zai yiwu mu zagi wani ba, ba zai yiwu mu muzanta wani ba ko mu bakanta wani. Dole sai dai mu yi abin nan within the confines of the law. So in ka ɗauki yanci da muke da su a tsarin mulkin Najeriya guda 12, na farko akwai sashi 30 da right to life. A cikin wannan yanci shi ya ce duk ɗan adam yana dama, ɗan Najeriya yana dama wato ya rayuwarsa kuma a kare rayuwarsa. Ba za a kashe ka ba, ba za a kashe ka ba, zan taɓa ka ba, haka. Haka akwai nauyi akan duk wanda aka samu cewa ya taɓa yancin ɗan adam na rai ta hanyar ɗaukar ransa kenan, za a kama wannan mutum shi ma mai hukuncin da shi. Amma kuma tare da wannan akan samu lokacin da zai zama cewa doka ce ta yadda a ɗauki ran mutum. An mutum ya yi laifi kenan. A zo a sai a je a harbe shi ko a rataye shi ko a yi kaza irin wannan abu. To akwai yanci na magana, yanci na walwala, yanci na wato ka mallaki kuɗi, kuɗin aljihunka naka ne, haramun ne in ɗauka. Kamar wayar hannunka taka ce, haramun ne in karɓa ko in ƙwace. In fact, haramun ne in ɗauki wayar kama in duba abin da ke wayar ka ba tare da izinin ka ba.
Wani abubuwan da ke ciki.
Shi ake kira unauthorized access to computer device, waya device ce, computer device ce. To wato abu ne mai faɗin gaske. Kuma gabaki ɗaya dokar dama ai magana ce take akan haƙƙi da kuma nauyin da ke kan a ɗaya ɓangaren.
To alhamdulillah, gudan da dama ka ce sai dai a ɗan tsatsakura don wannan magana ce mai faɗin gaske. Idan muka zo irin zamanin da muke ciki, musamman yanzu na za mu iya cewa ko kuma social media, na yanda za ka ga, ban sani ba ƙasar mu ce kawai take da irin wannan tsarin ko har da sauran ƙasashen duniya, tunda inda muka fi wayo nan muke magana a kai, na yanda za ka ga mutum ya fito cikin social media a ce an ɗauki hoton shugaban ƙasa an maida shi wani dabba, ko a yi rubutu, a ɗauki hoton gwamnan gari a yi masa, ko mu imu mutum ya ɗauki hoton wane ya rubutu ya kaza kuma a sa a social media, kuma wanda ya sa ɗin nan ga page ɗin shi da komai da abubuwa, sai ka ga kamar ba dokan ne, ko ba a ɗaukar mataki ne, ko kuma shin mutanen ba su san dokan ba ne? Mai barista zai ce a nan?
Wannan ma gaba ce mai mahimmancin gaske. A 2015 akwai doka wadda aka yi ta Najeriya mai suna Cyber Crimes Act. A cikin wannan doka ta zo da hukunce-hukunce na laifuffuka kala-kala. A ciki ta yi magana akan abin da kiransa cyber harassment, akwai cyber bullying, akwai cyber stalking. Duka wannan laifuffuka ne wanda hukuncinsu kuɗi ne miliyoyi ko kuma zaman gidan yari na shekaru. Domin kafin yanzu zaka samu cewa a Najeriya mutum ya laifi sai a ce maka hukuncinsa ₦50, naira kaza, domin sanda aka yi dokar tsohuwar doka ce, ₦50 ɗin kuɗi ne a lokacin. Yanzu kuma to ita wannan dokar da aka tashi, mahukunta sai suka halarto cewa a kaddara ma Kuɗin zai zo ya karye nan gaba. To mu sa kuɗi mai yawa, domin tun 2015 aka yi ta, wurin shekara 9. Amma har yanzu akwai hukuncin da idan kai hukuncin miliyan 20 ne a wannan doka. 20 miliyan. Kaga 20 miliyan ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Ba ƙaramin kuɗi ba ne.
So haka suka yi wannan abu. Kuma kamar tambaye so wani abubuwan ba daidai ba ne. Ka ɗauki hoton mutum ka saka ka muzanta shi, laifi ne, kuma duk wanda aka kama akan wannan za a iya mashi hukunci idan mai ƙara ya kai ƙara. Kuma yanzu haka kamar a jihar Kano, 'yan sanda sun yi department mai zaman kansa mai suna wato Cyber Crimes Department, yana nan a cikin tsohuwar SARS. Wato department ne mai zaman kansa wanda aikinsa shine karɓar ƙorafe-ƙorafe irin wa'annan wanda aka yi sa a social media, ko mutum ya zo ya ce ka aiko da account ɗinka, ka aiko da account ɗinka, ya cuta ka, irin fraud da ake ta waya.
Ake na waya.
Duk dai wani laifi da ake iya yin sa ta waya. To yanzu haka wato a Najeriya, a Kano ma, akwai inda aka ware domin kai irin wannan ƙararraki.
Ƙararraki. Na'am, wanda yake gaya mana abubuwan da ya kamata wanda yake kanmu da kuma wanda idan an taɓa mu, in mun ga dama mun bari, mu muka bari, amma za mu iya ɗaukan mataki. Barista, kamar abin da ya shafi mutum a kai shi police station ɗin nan, ya je kwana 5, sati ɗaya, ba a ce an ɗauke shi an kai shi ga alƙali ba, mutum musamman a yanke masa hukunci. Shin shi wanda aka kai ne bai san matsayinsa ba, bai san doka ba, ko a'a wanda suka san dokar ne suke saɓawa? Don ana samun irin wannan ƙalubalen da dama.
To zai iya zama duka biyun.
Na'am.
Zai, amma kuma kusan wanda ya fi kamata a tuhuma a nan su ne 'yan sanda.
Na'am.
Domin ko da ka san 'yancinka, idan wanda yake da nauyin ko kuma power ta ya kulle ka kuma ya saki ka bai ɗauke ka ya ɗauki mataki ne ba, ba za ka ce ba. Domin an kama mutane da yawa masu ilimi, masu sanin 'yancin su, an ɗaure su, an shiga haƙƙin su, duk da cewa su san 'yancin nasu. So sanin 'yanci kaɗai bai isa ba, har sai wato mai wanda yake da nauyi na doka ya yi abin da ya kamata ya yi. Kaga tsarin mulkin Najeriya, a cikin sa wannan magana, duk abin da kaji an ci ya zuwa cikin tsarin mulkin Najeriya babba ne. Ba kowace doka ba ce ko hukunci a cikin tsarin mulkin Najeriya. Zaɓaɓɓun abubuwa ne aka zaɓo su masu muhimmancin gaske aka saka su, domin duka sashen da yake cikin tsarin mulkin Najeriya bai ɗari wani abu. To amma a ciki sashi 35 ya ce duk wanda aka kama, ɗan sanda ya kama shi ko wani jami'in tsaro.
Na'am.
To in dai laifin da ya ba hukuncin kisa ba ne ko abin da ake kiransa capital offense.
Na'am. Na'am.
To dole sai dai ya zama a sake shi, a ba da shi beli a cikin abin da yake na awa 24.
Na'am.
In dai har akwai kotu a tsakanin kilomita 40 radius daga police station zuwa.
Daga nan police station ɗin, na'am.
To ba na jin akwai a Najeriya akwai gurin da tsakanin kotu da police station akwai kilomita 40. To daga duk wanda ka kama, awa 24 kake da dama ka riƙe shi, shi ma sai a abin da yake fa laifi. Domin za ka iya zuwa ka kai mutum ƙara akan bashi.
Na'am.
Ɗan sanda ya kama mutum ya riƙe shi, ba daidai ba ne.
Faɗa.
Ko na minti ɗaya ba zai kama shi ba, gabaki ɗaya shi da ma ya kirawo mutum ko ya gayyace shi ko ya kama shi, domin civil case ɗan sanda in ya shiga ciki, kotun koli ta ce idan ya shiga ciki to aikin kansa yake, ba aikin Najeriya yake.
Na'am.
Ba aikin doka yake ba, kansa ne yake Yawwa.
Kansa yake ba aiki a lokacin.
To in ba aikin doka kake yi, awa 24 za a ajiye. Shi ma ba a buƙata awa, wato beli ya mata ba da kai in dai an samu beli. To amma sai ka samu an ajiye mutum kwanaki, har wata 3 akwai wanda ya yi, har shekara akwai wanda ya yi a cikin wato cell ɗin ɗan sanda. Kuma a ɗan ƙaramin takadiri, ni da kai na akwai kesin da ne irin wannan, ɗan sanda ya kama mutum ya ajiye shi kwana 7. Kuma daga ƙarshe akan kuɗi da wani yake bin take budurwar shi, wato budurwar shi take bin wannan na kasuwanci, shi tunda yana da saurayin ta ɗan sanda ya mata wannan. Daga ƙarshe da muka je kotu, kuɗin miliyan 5 ne, amma shi kuma naira kusan miliyan 8 ya biya, wato ɗan sandan da budurwar shi suka biya wanda aka kama ɗin a matsayin diya, sakamakon kotu ta samu an shiga haƙƙinsa, domin an ja shi a ƙasa, an kulle shi, an mai tsawa, an mai kaza. Duka abin da aka samu wurin miliyan 10 kotu ta ba da, amma abin da muka iya karɓa miliyan kusan 8, wanda gidan ɗan sandan muka je, kuma babban ɗan sanda ne, aka shiga ciki aka ɗebe duk wani kaya mai daraja a cikin wannan guri, aka je aka mai ƙararrawa a kuɗi, aka saka, aka ba wannan mutum da Yanzu ka gama maganar haƙƙi ake yi na Bashi ake,
Da aka ci haƙƙinsa. Na maganar bashi ake yi, haƙƙinsa da aka taka.
Kuma maganar haƙƙi suna girman sa dama. Duk lokacin da aka zo magana akan ta, zaka samu cewa komai ajiyewa ake, domin yancin ɗan adam ya fi komai muhimmanci. Ajiye kai bashin ka ake. Shi yasa jama'a masu kai jama'a a gidan yari akan maganar bashi ko kasuwanci, in dai mutum ba zamba cikin aminci ya ba, ko cuta ko 419 ko kaza kaza, ba kai babu ɗaukar wani case da zai shafi yan sanda ko jin shi. Domin yanzu aka samu har case ma tsakanin ma'aurata ana kawo yan sanda, kamar a ce case tsakanin ma'aurata sun rabu akan yaro ko akan ciyarwa, Ko akan ɗawainiyar shayarwa, a je a kai 'yan sanda. So akwai nauyi akan 'yan sanda su ce wannan ba hurumin mu. Mu ma akwai nauyi akan mu kada mu kai wannan case ɗin gurin 'yan sanda, domin idan ka kai akan rashin sani suka karɓa, an ka je kotu, rashin sanin ka ba zai zama hujja ba, domin ignorance of the law is not an excuse before the law. Rashin sanin doka baya zaman maka uzuri a gaban doka.
uzuri To a gurguje, barista, akwai wani ɗan case ɗin kamar irin wannan da ya taso a garin Kano ɗin, da yake mu muna gefe amma da abubuwan da ake ciki muna bi, na wata baiwa Allah da aka ce an kama ta da ita da yaranta mata guda uku, an kai su an tsare, kuma har na ɗan yi wasu tambayoyi, duk da ni ba lauya bane, dama cewa ne su lauyoyi su ya kamata su yi wannan, yaran su daban, yaran 'yan jarida daban. Na ce an ce an fito da ita za a yi shari'ar ta, sai wanda take da case ɗin a hannunta ta tafi ƙaro karatu. Aka ƙara fito da ita za a yi case ɗinta, ɗan sandan da yake wannan shi kuma aka tura shi wani assignment lokacin zaɓe, aka maida ta. Aka zo kuma za a ƙara yin case ɗinta, aka fito ita kuma alƙalin da za ta shari'a ita ma ce wani tafiya. Na ce to idan muka zo wajen ku za mu ji wai shin menene, wai shi ke nan ni na kulle wanda aka ɗaure ni, ni ba ni da wani ƴanci na wanda za a ce za a saurare ni, na waje yana da hurumin da zai tafi duk inda zai tafi, ni ina nan a kulle.
To masha Allah, ina jin kana magana akan case ɗin wannan baiwa Allah wadda aka kama ta, ina jin 'ya'yan maza ne guda biyu, amma ta da 'ya'yan mata marayu, wadda ta je Freedom Radio, ta yi sauran gurare, ta yin complain, a ta koke-koke cewa an ɗaure ta, kuma wanda an ɗaure ta ne akan kaman wani ya ji zai mata sata ne ko?
bayanai
Kuma shi kamar har ya warke ma, abin da ake cewa.
Wanda suka buge shi ya warke, amma su ga su nan har yanzu a tsare.
To ka san abin da ya tada hankali akan wannan shari'a, duk da cewa bana cikin shari'an ni, na yi ƙoƙarin shiga, za ku ji yadda aka yi. To amma wato rashin fitowar ita wannan mahaifiyar marayu shi ya mai ɗaga jama'a hankali. Inda ce tana waje ake shari'a, ba wanda zai damu. Domin kina gidanki, ba za ki je kotu sai ranar shari'a, za ki je ki in kin gama a koma. To abin da ya faru, an ba da beli, amma belin da aka ba da a kotu sai ake ganin cewa ya kasa cikuwa. To tun da beli bai ciku ba, akwai abin da ake yi. Lauyan ita wato wadda ake tuhuma, ita uwan marayu ke, zai iya zuwa kotu ya roƙi kotu ta sassauta sharɗan wannan belin. Idan ya je buƙaci a sassauta, za a sassauta kuma a saka wani abu da za a iya cikawa, domin gaskiya ne akwai belin da an baka shi amma cika shi ma ba za ka iya ba. So an baka ne kamar ba a baka ba gaskiya. Duk da cewa kuma wannan belin a gurin waninka zai iya zama abu zai iya cikuwa. To ba za mu kaddara cewa wai an yi da wani manufa ba. Ko ta ba da beli, beli bai ciku ba. To da abin ya zama abin da ya zama, ni da kaina na tashi na je har gidan su wannan baiwa Allah. Na je gidan tare da wani abokina, mun tattauna, har ɗan abin alheri ma ya kai musu. Kuma mun nemi mu shiga cikin wannan abu domin mu taimaka. Lokacin ba mu san ma tana da lawyer ba. To bayan mun zo sai aka ce ai akwai lawyer, kuma lawyer gashi. Muka yi ƙoƙarin mu shiga domin mu ji, kuma ana ta kira na gaskiya, ana ta mun kire kire cewa yawa dala in shigo in shigo yau.
Sosai na ji kiraye kiraye ina Abba Hikima, ina Abba Hikima.
To bayan na ga wannan, na tashi na je har gidansu gaskiya. Gidansu yana can wuraren shari'a. Saboda haka muka je muka tattauna, kuma na masa alƙawarin zan shiga in taimaka Allah. To amma tunda akwai lauya a ciki, ɗayan biyu ne. Sai dai ko shi lauyan ya ci gaba, ko kuma su su bani izini in karɓa daga hannun lauyan ya ci gaba. To ba zan yi haka ba in suka ce ai sun bani da man karɓa. To kun ban da man karɓa, sai kun ji kun an so min case file ɗin daga hannun Domin shi yake nuna cewa eh, ya yarda gashi ma har ya ba da, tunda akwai ka'idar an sa aiki daga hannun wani zuwa wani.
A rubuce.
Kuma ku bani a rubuce cewa wato in shiga cikin wannan case domin in yi abu da zan yi. Duk da cewa lauyan da yake kai ma mutum ne mai ƙoƙari, ba wai dai na mutum ina ba kawai labarin ni abin da nake.
Na'am.
To da ƙarshe dai gaskiya an shigo, kuma na yi ƙoƙari har na fara yin motion ɗin ma domin sun ce in yi ɗin. To da ƙarshe dai gaskiya kuma sai suka ce a yi wannan abin da nake so in yi, to shi ma lauyan da ke kai yanzu yana ƙoƙarin yi wannan gaba. To kaga idan wani abu na fara domin ka taimaka ana yin sa, kuma wanda yake yin ya riga ya kama shiga wannan case, kaga baka buƙata ka ci gaba. A taƙaice dai gaskiya ba su na tsawaitawa ba, na yi ƙoƙarin shiga wannan case domin a yi abin da za a yi. To wato kammala abin ne bai yi ba domin ban sami rubutaccen izini daga hannun wa'anda ake musu case ɗin ba, wanda kuma ni ba zan iya yin wani abu sai sun bani rubutaccen izini cewa sun bani izini in karɓa in ci gaba. To gaskiya wannan shine abin da dai ni daga ɓangare na wato ya hana shiga domin a taimaka kamar yadda aka
Na'am. To.
To daga ƙarshe, ranka ya daɗe, muna so kamar abin da ya shafi ita dai social media ɗin da muka yi magana a baya. Doka, menene mahangan doka akan abin da ya shafi comment? Wato mutum ya shiga fejin ka bacin kayi wani bidiyo ko kayi wani rubutu, ya je wani rubutu wanda zai ci zarafinka ko zagi ko wani abu. Kana da dama, doka ta baka dama da zaka iya ɗaukan mataki akan irin wannan yanayi?
Sosai. Kamar yadda na faɗa, akwai doka a Najeriya mai suna Cyber Crimes Act 2015. Wannan doka ta ƙirƙiri laifuffuka da dama da kuma hukunce-hukuncen wannan laifuffuka. Daga cikin wannan laifuffuka akwai abin da kiransa cyber bullying, cyber harassment, cyber stalking. Cyber stalking musamman wani irin laifi ne wanda masana shari'a ma suna ganin kamar an matsa gurin ƙirƙirarsa. Me nake nufi? Wato ci aka yi a cyber stalking, duk wani abu da mutum zai yi a social media wanda zai sosawa ko kuma wanda yake da zai yiwu ya sosawa wani rai, to ya yi laifi, kuma tara za a ci shi naira miliyan 5 ce ko zaman gidan yari na kusan shekara 1 ko shekara 2. To sai ka ga cewa abubuwa nawa ne mutum yake a social media ko kuma electronically wanda zai ɓata mutum rai. Kullum a cikin wannan ake. In ce aka za kama mutane, kullum a cikin kamin zama ake. To amma dai akwai wannan doka. Wai dan a san cewa muna da dokoki masu tsauri ma a Najeriya wanda ma ake ganin sun yi tsauri akan irin wannan abubuwan, amma kuma ba a yi.
akan waɗannan Na'am.
To ka san matsalar ƙin bin doka tana da girma sosai. Domin in zaka tana kwanakin baya, ai na ɗauko wata magana akan lefe a jihar Kano. An nake cewa wato yin lefe, wato ba lefen ne ba masu yi ba a lokacin. Kira ne muke yi ga shugabanni Su san cewa akwai doka.
su san fa akwai wannan doka.
Idan akwai doka, to ko dai ka goge dokan nan ya zama ba ita gaba, domin ka yi doka baka ce ka soke ta ba. Ana soke doka. In baka soke doka ba, ko mun daɗe tana tana To baka soke dokan nan ba, baka gyara ta ba, kuma jama'a suna yin laifuka.
Tana nan tana aiki.
Yanzu kwanan nan ba an yi auren yan gidan tsohon sarkin Kano ba? An kawo lefe Kano. To ai kaga wannan, wato in ka kalle shi ta ɓangaren doka, za ga cewa abu ne wanda an riga an yi shi, amma ko dan irin wannan kada mu ga manyan mu suna karya doka. Ko sai a goge domin matsalar shi ne idan wannan karamar doka ce, to kana nan za ga an kawo gingimiyar doka ita ma a karya ta kuma ba a cikin ba.
sai a goge shi tun da dai
So shi sa mu muke ganin cewa dokokinmu a tsaya a bi su idan ana so a bi su. Wa'anda ba a so dama ba dokokin Allah ba. A soke su su zama daidai da abin da mutane zamani, wato domin ya zama cewa ana bin doka ba tare da abin nan. Kamar wani laifin da ake ta yi tsauri, idan ana so a yi cewa maza su ma kasu kayan ɗaki, ko kuma idan mata kasu kayan ɗaki misali, ko kuma ana so a iya cewa a'a, a koma a ringa yin laifi a saboda yadda ake ganin, amma dai zama cewa babu hukunci akan mutum idan ya yi.
idan ya
Domin idan ana so ana samun wani wanda baki da haushin ka sai je akan wani, sai kuma a zo a ta wallahi tallahi. So gaskiya bin doka abu ne muhimmancin gaske, domin yana taimaka jama'a gurin su zama suna da karsashi da son gari, domin son ƙasa kamar patriotism kenan, yana da alaƙa lallai da wato bin dokokin wannan ƙasa. Domin da kanmu yanzu za mu tsaya mu dinga yin daidai, kowa ya dinga yin daidai a matsayinsa, Za ka samu an samu insha Allah.
Al'umma za ta gyaru. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin yadda muka kwararo da Abba Hikima, wanda wannan shirin kamata ya a ce an yi wajen awa 1.5 ko awa 2 ana yi, saboda akwai ababe da dama da za mu samu a ciki ta yadda za mu amfana kuma mu gane cewa mu suwaye, daga ina muke kuma ina za mu, musamman social media wanda abin ya ɓaci kamar yadda ya faɗa. Ni ina ba da shawara cewa a riƙa ɗaukan matakin, barista, shi zai ƙara hana abin, domin yin shirin ana ta laifin mutum ya ga kamar ba doka ba doka, za a ci gaba da kawo mutane. Ai kwanaki an ɗan fara, mutum ya kafa hoton mutum ya zazzage shi ko ya ɗuɗɗura mai, ai an fara da Daga an san gamo wancan, an san gamo da abin har ya ɗan ja baya, amma yanzu kuma abin yana dawowa, amma yanzu kuma abin yana dawowa.
Sosai.
To mu shawarar da muke bayarwa, tabbas idan ana bin dokar ko kuma ana ɗaukar matakin, to abin zai iya raguwa.
Kuma wannan abin yana jawo matsala sosai. In ka tambayi likitoci za su gaya maka. Mental health, lafiyar kwakwalwar wanda ake wa abin tana taɓuwa. Akwai jama'a da dama a duniya wanda sun yi suicide, sun kashe kansa akan irin wannan bullying din da ake musu, cyber bullying.
Mutum ya je ya rubutu
Mutum ya kashe kansa, eh, ka ɗauki hoton mutum, wani ma ƙarya zaka mishi, ka kafe hoton mutum ka mishi sharri na duniya da abin nan. Wallahi da dama sai ga cewa jama'a sun shiga cikin abubuwa na rashin lafiya, Ko wani abu na zama na depression, ciwon damuwa ɗin nan.
damuwa, Kama mutum.
Duka wani abubuwan gaskiya ne, kuma haƙƙoƙin jama'a da jama'a su rinka kula da su, domin wata rana idan ka kake a wani, za a samu wanda ya fi ka voice ya yi maka, kuma ba yanda za ka kare kanka, domin jama'a sun fi kallon wato abin da aka yi shi mummuna wani lokaci. Idan aka yi abu na gulma ko na zagi, Kai da za ka kare kanka ce a ba haka ba ne.
An fi kai hankali.
Yanzu kwanan nan an zo an ce ni na hana a wa wani AA Rufai bidiyo.
To.
Ai ba ni na hana. Kowa ya gani, akwai lawyer abokina da shi da wato PPRO da ɗan uwan mutumin suka ce kada a ƙara masa.
Ni ba na
Amma duk kowa ya ce Abba ya tura, amma ni na bi da bin magana gaskiya. Aka ce ni na hana, amma ban ce ba ni ba ne, domin ko ni din ne zan iya zuwa in hana, domin ban gamsu abin da ni ba ne. Ka fahimta?
Ina gane.
Da kuma kesa mun kuma shi ne shi ma ba mu time dai, amma wato akwai abubuwa da yawa na kalle shi zaka cewa abin da jama'a sai kalla kamar wani abu na ci gaba, ko kuma wani mutum ya samu wani abu na duniya at the expense of rayuwarsa.
Amma duk da lokacin barista, shi wannan ƙadiyya ta Bush ɗin nan, menene mahangar shari'a a irin wannan abin da suke yi?
To.
Duk da dai malamai sun yi magana akan addini, na ya shiga, amma a shari'a, a dokar ƙasa.
Malaman mu sun A dokar ƙasa, wato sanda na fara magana nan, na fara ta ne ni da kaina a matsayin na musulmi, domin kafin zaman lauya ai musulmi ne. Kuma ma'aikin Allah ya gama sallallahu alaihi alaihi cewa idan mutum ya ga munkari ya hana shi da hannunsa, in ba zai iya ba da bakinsa, in ba zai iya ba da zuciyarsa. Babu wanda zai so ya zama cewa a ringa zagin iyayensa a matsayin harkar neman abinci. Babu wanda zai so ya zama shi ake zagin nashi iyayen, a ce kai neman abinci shine a zagi iyayenka. Kuma ba ce maka kada a yi mai bidiyo ba. Wasu na kaga nan ma akwai wani misconception. Ba wanda ya ce kada a wa Bush video.
Bush.
Amma abinda ba mu dama mun yi ban yadda shi ba ni personally shine content din zagi, a zuwa ɗauka zagi kala kala. Yanzu kafin ka ce miyar sai ga yara sun koya, kamar yadda malam zaki faɗa. To magana da muka zo ɓangaren da muka zo kenan. To amma da yake wasu sun fi son kawai yaɗa ɓanna ɗin, sai ka ga sai a ɓoye gaskiyar ta kama, sai a fito da wani abu da ba shi ake nufi ba, sai a ce gashi da sauransu, wanda a doka harassment ne wannan. Harassment ne masu yin tsokanar da wanda suke sa tsokanar duka za a iya kama su a hukunta su ana so. To amma tun da jama'a suna ganin cewa wani abu ne wanda ci gaba ne, Ko ta neman
Hanya ce ta nema. Kuma ga mutane sun fito suna ta da wai mu ba mu da ci gaba, daga an fito da abu sai a yi ta.
Al'umma ce ta zama wata iri, domin bai kamata a ce ai in za a taimaki mutum da yake mara lafiya ya zama cewa sai an sa shi ya yi, domin provoking ɗinsa ake. Za a ga mutumin nan ya yi fushi, bakin suna kumfa, sau tari za ka ji dutse kamar zai jifa, duka a cikin ana so a nishaɗantar da wani. Yana karkarwa, yana kaza kaza sauransu. To sai kaga cewa wannan ba daidai ba ne, kuma inda dan uwan wani ne, ai ba wanda sai zama dan uwansa aka maida kamar wani idol ko kamar wani object, ya zama ana yin abin da ba. So duka wannan akwai doka wadda aka ce Mental Health Act 2017, wanda a ciki ta faɗa cewa haƙƙi ne akan duk 'yan Najeriya, duk sanda suka ga an yi wani abu da zai ƙara taimakawa gurin susutar da mutumin da yake da ciwon Ciwon mental health, rashin lafiya ke ta ko ta taɓuwa hankali, wato ya zama cewa an ji an haɗa wannan mutumin da 'yan sanda.
matsala, ciwuka.
Nauyi ta aka da there shall be a duty, akwai wajibci akan duk 'yan Najeriya su yi. To amma kaga tunda mutane sun zo sun ce daidai ne, kuma dama kai an ce ai ma anta alaihim bi hafizu, ba ai koma aka yi ta kiyaye kowa ka tabbatar cewa wai sai kowa daidai. Shikenan, in ka faɗa ko gobe wani abu ya zama cewa Allah, wato a ranar gobe kiyama Allah mun fita mun faɗa cewa wani abu da ake ba daidai ba ne, ko mun kuɗin da yake samu ba daidai ba ne, domin kuɗi ba shine komai ba. Kuma a cikin kulliyatul khamsa da muke da suna na shari'a musulunci, wato abin da muke kiransa ka'idojin shari'a guda biyar, ai kaga akwai kiyaye rai ko da mutunci a ciki, har da kiyaye al'aqal, hankalin mutum da kamar yadda aka kiyaye ran mutum, haka ne nauyi yake a kanka ka kiyaye wato ainihin hankalinsa ya zama cewa bai taɓa ita. So wannan musulunci ne muke yi, ba ma kawai dokar bature ba. To in ka ɗauka abu sai ga cewa duka addinance, kamar yadda malaman suka faɗa, da kuma a shari'ance, a dokance, duk abin ba daidai ba ne. To kuma ya zama cewa jama'a suna kan wannan abin, kuma jama'a masu yawa, domin masu ganin cewa a cikin wannan sun fi yawa ba. To kaga sai ga cewa da zaka iya amfani da wannan ka auna al'ummar, kaga cewa Yawa, da ma sai dai dama yawan mutane ba shine yake sa mutum ya zama cewa ya
Walakin akasaran nasu. To wannan haka yake. Masu kallon da sauraron mu, a yi haƙuri. Insha Allah za mu samu cikakken lokaci mu riƙa ziyarto barista domin ku, kuma domin ka gane kanka kamar yadda na faɗa.
Kuma insha Allahu wannan shiri ba nan zai tsaya ba, sai dai a nan za mu ɗaga aya saboda yanayin lokaci. Amma insha Allahu rabbi, in Allah mai kowa mai komai ya sa ba mu lokaci, ya ba mu dama, muna roƙon barista za mu riƙa zuwa domin wasu abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma domin a ƙara wayan mu da mutane kai. Sannan daga ƙarshe kuma ina jan hankali na, ina jan hankalin ku masu kallo, mu san cewa gidan nan biyu ne. Idan an taka doka ko ka ci zarafi, kamar maganar da ya faɗa ta ɗan mun ta so samu rai, irin mutanen da suke samun matsaloli wanda ake attacking ɗinsu ko a ɗauki hotonsu ko a ɗauki wani abu nasu. Tabbas ni na san wata daga cikin irin waɗannan a Kaduna wanda aka ɗauki hotonta aka yi wani abu, tun daga wani lokacin da aka yi wani abu ta ƙara samun lafiya saboda damuwa. Kuma ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. To kaga a duniyance ka sa ta cikin wani abu, sannan ka jira kuma ranar lahira amsar da zaka je ka ba Allah subhanahu wataala. Wannan gida karari ne, saboda haka mu kiyaye kanmu, Allah ya kiyaye mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu gaba ɗaya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. A nan ne za mu ɗaga aya insha Allah, sai kuma wani karan idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. A madadin shi wato Abba Hikima da ya ba mu lokacin shi, muna godiya kai, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai kuma waɗanda suka take min baya, akwai producer mu Nafi'u Suleiman na Kaduna, akwai Mubarak Suleiman da yake Muhammad da yake Kano, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Shu'aib Ibrahim Akarami, nake cewa insha Allah mu haɗu a wani makon. Ma'assalam.